Magana jiya da ƙyar na sha, jiya da ƙyar na sha a hannun magauta, mukiya jihar Kano da mukiya Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan waya fa da aka sace, ba ni aka sace waya ba, wayoyinku ne aka sace su. Saboda ba za mu yadda da kowane irin ɗan iska a jihar Kano har a zo ana kwace-kwacen waya, ana ta'addanci ba. A matsayinmu na dattawan Arewa, ashe mai girma gwamnan jihar Kano, wannan kwamitin da ka kafa na yaƙi da ta'addanci da yaƙi da daba da yaƙi da miyagun ƙwayoyi, mu da a tunaninmu Kano ta lafiya. Ashe mai girma gwamna, hangen nesa kai. Wannan kwamitin da ka kafa, mai girma gwamna, ba ƙaramin hangen nesa kai ba. Kamar mu muna dattawan Arewa, wai mu a jiya za a turo wasu 'ya'yan iska su tare mu a wannan titin na Hotoro har su cin mana, su karɓe wayar da muke wa mai girma gwamna aikace-aikace na yaɗa labarai da gaya duniya gaskiya. To muna son mu gaya waɗannan magauta da waɗannan 'ya'yan iska, waɗannan 'yan baburan da kuka turo suka karɓi wayar, billahi lazi yanzu muka fara tallata manufofi na mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, yanzu muka fara tallata manufofi na mai girma kwamishinan yaɗa labarai da mai girma Abdul Jabbar Garko da iri-irin mutanen arziki su na Madidala da mai girma DG Protocol. Muna ƙara jinjina mai girma PS ta Ministry for Local Government. Wannan waya fa da aka sace, ba ni aka sace waya ba, wayoyinku ne aka sace su. Saboda ba za mu yadda da kowane irin ɗan iska a jihar Kano har a zo ana kwace-kwacen waya, ana ta'addanci ba. Mai girma gwamna, wa'annan 'yan bajet ɗin a sa ido a kansu sosai, saboda baƙi ne suke gangarowa. Ba za mu bari ba, ba za mu yarda da irin wannan abubuwan ba.
Bari da ke take, an ce jiya da ƙyar ka sha, ya abin yake ne?
Haka ne, magana jiya da ƙyar na sha, jiya da ƙyar na sha a hannun magauta, mukiya jihar Kano da mukiya Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma ba za mu bari ba. Waya ba ita ce matsala ta ba. Yanzu muka fara rungumar wayoyi iri-iri, yanzu muka fara riƙe wayoyi kowane iri ne. Amma muna son mu gaya waɗannan 'ya'yan iskan da waɗannan 'yan ta'addan da suke kwararowa jihar Kano kuke kwacen waya, billahi lazi mun sa kafa ɗaya da kowane irin ɗan iska ne a jihar Kano. Mai girma gwamna, wannan kwamitin da ka kafa, kakaba na a cikin su duk wani ɗan iska da yake kwacen waya a jihar Kano, daga kan wayan nan ƙarshen sa ya zo a jihar Kano.
Babba, ba a ce dan an ƙwace taka ba ne ka sannan ka fahimci cewa.
Ai ni wai ba magana kwacen waya ba, ai ni na fi ƙarfin a ƙwace waya, sai dai ka ce an turo wa'annan yaran da aka turo suka zo suka kewaye mu da babura bajat bajat, kusan bajat guda biyar a kan titin nan na Hotoro. Ina kira ga ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso, kai ma wannan abin sai ka fito, da kai da ɗan majalisar ka na jiha da na tarayya. Hotoro tana buƙatar tsaro tun daga kan titin Hotoro kan titin Na'ibawa. Mai girma gwamna, a zuba 'yan sandan nan na jiha jiha a kawo su kan titin nan, saboda harkar hanyar nan ta lalace, ƙwace ake babu gaira babu dalili.
Babba, a ce baka zo ka faɗi cewar akwai wannan matsala a hanyar nan ba sai da ta shafe.
To ai sai yanzu na tabbatar cewa ashe akwai matsalolin. Ni da ake ta faɗan matsaloli ban ma tabbatar ba, amma da naga abin ya cin mun, na ce lallai sai mun tashi mun faɗa mai girma gwamna gaskiya, hangen nesa da yayi ta cewa sai an kaddamar da kwamitin yaƙi da daba da yaƙi da ƙwacen waya. Mai girma gwamna, talakan jihar Kano, dattawan jihar Kano, malaman jihar Kano, a matsayina ni ma na dattijan Arewa, ina goyon bayan ka dubu bisa dubu bisa yaƙi da ƙwacen wayan nan. Kowane ɗan iska ne don ubansa, mun shirya.
Rabi, Ba a ce wai wannan ɗan biki kake yi ba ko kuma buƙata kake na a baka wata wayar.
ga mu gashi. A to kuma ai waya yanzu wayoyi suka zo. Kar ka manta ina da kwamishinan yaɗa labarai, ina da Abdul Garko, ina da Namadi Dala, ina da mai girma Algon Ciyaman fa, ga Lawan na Jume, ga DG Protocol, ga mai girma PS Ministry for Local Government. Ai wayoyi sai dai mu ɗau wayoyi mu bayar. Kuma ina ƙara kira da SSA Marshal, ai ni aikin ka ya zo, dole a baza koma wannan titin na Hotoro da wannan kewayen, duk inda ɗan iska ya gangaro, ko daga Lagos ko daga Akwa Ibom ko daga Huntuwa ko Katsina shigo mana Kano, billahi lazi sai mun raɗe shi, saboda an taɓa mu. Aikin yanzu muka miƙe, yanzu za mu fara yaƙi da ta'addanci da ƙwacen waya. Mai girma gwamna, a wannan kwamitin ko baka sa ni ba, ni na sa kaina. Ba zan bar 'ya'yan iskan nan 'yan ta'adda su ci gaba da gangarowa jihar Kano suna ɓata mana gari, su ne mana ƙwace, su ne mana ta'addanci a garin nan ba. Wa'annan 'yan bajet ɗin mun sa kafar wando ɗaya da ku.